Da tuntuni su wa'ansu ba'adin Amerikawa sun riga sun ambata, ba sanannen abu ne cewa ba wani abu shi Boko Haram kirkiran Amerika ne, don kayan su ne duka. Ba wata tsiyawa ita Boko Haram, ƙaryan tsiya ce kawai. Wannan iskanci din ba mu za a yi ma ba. Idan kuna son ku zo ku ɗibi mai, ku ɗibi zinariya, ku ɗibi arziki, ku zo a yi ciniki, ko da cinikin muzabana ne. Mu ba ku kwai, ku ba mu kaza, ko mu ba ku rago, ku ba mu ba ku raƙumi, ku ba mu rago. Mun yadda, gara haka nan. Amma kwa zo ku yi mana iskanci da addinin mu, ku ce muna fama da masu musulmi masu kishin addini, kun zo ku cece mu, alhali mun san kun zo ku cuce mu.
To alhamdulillah jama'a, na san mutane da yawa za su zo su ji yadda aka kaya da dakarun musulunci da ƙasar mamaya da kuma ƙasar Amerikan, wato Trump. Irin yadda aka yi sama aka yi ƙasa, inda kowa ya ja daga kuma ya tsaya a matsayinsa. Ya aka yi Asabar ɗin ta zo da sauƙi? Ya muka ji shiru fa? Su waye suka tsorata? Su waye ne suka tsorata? Ko kuma ya aka yi aka ji shiru, ba a ji ƙasar Yahudu ta kai hare-hare ba, ba a ƙasar Amerikan ta kai hare-hare ba? Ya aka yi kuma ba a ga dakarunmu sun koma ramin ƙasa ba? Me ya faru? Wallahi jama'a, su ne suka koma ta gefe. Ta gefe suka lallaɓi dakarunmu, suka ce a ci gaba da musayan fursunoni. A yanzu dai ana nan ana ci gaba da musayan fursunoni, kuma ana nan abinci yana nan yana shigowa. Daman ƙasar Yahudu ita ce ta karya alƙawari, ba wai mu ne muka karya alƙawari ba. Saboda a cikin alƙawarin da aka yi da ita, na farko za a buɗe hanya. Bayan an buɗe hanya kuma za a bar motocin abinci su shigo. Mota kimanin 60,000 aka ce za a bada ta shigo ta abinci, banda ta kayayyakin gine-gine, banda ta abubuwa. To motoci sun fara shigowa. Aka zo aka ce za a saki fursunoni, kuma za a fita da marasa lafiya a ƙasashen waje a yi musu jinya, kuma a shigo da magununnuwa a ci gaba da magani. Ƙasar Yahudu kwata-kwata lokacin da aka fara wannan yarjejeniyar, bayan an fara musayan fursunoni, kwata-kwata mota 2,000 ne kaɗai ta bari suka shigo cikin Gaza. Kuma sannan ta hana marasa lafiya wanda za a fita da su ta Masar, a fita da su sauran ƙasashe a yi musu magani. Kuma ta hana likitoci da suka zo daga wasu ƙasashe su shigo cikin Gaza su ba da abinci. Kaga ta nan za mu gaya muku cewa fa ba fa ta ƙasar Yahudi ne za su zo su wuce fa, tunda za mu gaya muku cewa duk munafurci ne bakin su ɗaya. Ta ƙasar Masar fa za su shigo, amma ta hana su shigo. Kun gane, ta hana su shigo. Kuma sannan ƴan uwanmu wanda suke ƙoƙarin gudun, wanda suke ƙoƙarin dawowa mahallansu, wanda aka je aka tara su a Rafa, a bakin bodar Rafa, suna ƙoƙarin dawowa, sojojin ƙasar Yahudu ba su janye sun ba su hanya ba, kuma asali suke musu ɗauki ɗaɗɗaya, kai ƙarshe ma suka tare su, suka hana su komawa. Suka hana su koma. Wato kan dai ƙasar Yahudu ta hana a kawo abinci, ta hana a fitar da marasa lafiya, kuma ta hana mutane su koma gidajensu. To fa sai dakarunmu suka ce to sun yanke yarjejeniya, za su koma su ci gaba da faɗa. Ganin sun yanke yarjejeniya ɗin nan, kawai ƙasar Yahudu ta ƙasar mamaya ta ce za ta ci gaba da kai hare-hare irin na da. Ƙasar Amerika ta ɗore mata gindi, ta ce daga ranar Asabar ita ma za ta shiga ta taya dakarun Yahudawa, ta taya dakarun Yahudawa su ci gaba da kai hare-hare. Dakarunmu kuma suka ce sai dai a ci gaba da hare-hare, su ba za su yarda da irin wannan karya alƙawarin ba. Karya alƙawarin ba. To nan take jin haka mutanenmu, mutanen Allah kenan na ƙasar Yemen, na Yemen kenan, suka fito, wato dakarunmu na Yemen suka fito suka jawo ƙasar Yahudiya. Kun san duk duniya babu ƙasar da yanzu ƙasar Isra'ila take jin tsoro wallahi irin ƙasar Yemen. Babu ƙasar da take shakkanta, take tunaninta wallahi irin ƙasar Yemen. Nan take ƙasar Yemen ta fito ta faɗa musu cewa idan suka sake, idan suka sake, idan suka sake, idan suka sake jirgi ɗaya ya taso ya zo ya jefa bam a Gaza, to wallahi sun yi lugudan wutan da ba su taɓa yi ba a ƙasar Yahudu, sai sun yi lugudan wutan da ba su taɓa yi ba a Tel Aviv. To ganin wannan maganar fa, nan take da ƙasar mamaya da ita da ƙasar Yahudu da ƙasar American da Trump, sai suka zame, sai suka zo suka saki hanya, aka ci gaba da shigowa da abinci. Suka janye daga Gaza ga baki ɗaya dakarun, mutane suka dinga komawa gidajensu, kuma sannan aka dinga fita da marasa lafiya. Amma wallahi ba dakarunmu ne suka tsorata ba. To ganin dai cewa an ja sun ja, to ganin wannan sakin da suka yi, sai kuma dakarunmu na musulunci sai suka ce to bismillah, a zo a ci gaba da musayar fursunoni. Wani abin da zai baku mamaki a wajen musayar fursunonin nan na yau kenan wanda aka yi ɗazu kai, an saka fursunoni guda uku, amma kuma bataliyoyin da suka rako su na 'yan ƙungiyar Hamas, musamman misalin bataliyoyi ne, ina ganin Ba a ma taɓa ganin yawan irinsu ba. Kuma kun san abin mamaki, da uniform ɗin ƙasar mamaya, da uniform ɗin da dakarun ƙasar mamaya suke amfani da shi a cikin Gaza na sojojinsu, irin wannan shigar suka yi, da kuma irin makamansu, da irin takalmansu, da komai irin nasu, kuma suka rako wa'annan fursunonin wa'anda dakarun nan namu akalla ba a ƙasar ba sun fi ƙarfin 5,000 wanda suka rako su a wajen kawai. Ba abin da zaka gani, ba za ka ga wani kaki ba sai kakin ƙasar Yahudu, hular, takalmin, bindigogin, komai na ƙasar Yahudu, kai har bindigogin, har komai da komai. To wannan abin kaɗai ya ba duniya mamaki. Kuma bindigogin da suke hannunsu bindigogin bindigogi ne ƙirar ƙasar mamaya, kakin ƙirar ƙasar mamaya ne, da rubutun da komai da komai. A ma'ana dai irin makaman da suka ƙwace a hannun dakarun mamaya ne suka yi amfani da shi yau, kuma suka fito kuma suka zo suka bada fursunoni. Wannan kaɗai ya tasa duniya hankali, wannan kaɗai ya tada wa duniya hankali. To a yanzu dai an yi musayan fursunoni, sun ba da uku, sun ba mu 365 a yau ɗin nan, kuma za a ci gaba da yi. Kuma sun saki hanya, sun janye, ba sa kai hare-hare, sun janye gaba ɗaya, sun ji uwar bari. Amma da irin da ne su sun yi tunanin irin Labanan ne, saboda Labanan kun san sun karya alƙawari, dakarunmu suka rabu da su. Kuma abin da yasa dakarunmu na Hezbollah suka rabu da su, sun rabu da su ne saboda gwamnatin Labanan tana da munafurci tsakaninta da ƙasar Yahudu da ƙasar Amerika. Tana so ta haɗa 'yan ƙasar da kuma gwamnatin Lebanon ɗin da kuma dakarun na Hezbollah su yi faɗa. To dakarun da suka gano su, he suka rabu da su. To ƙarshe sai aka bari a yanzu, sai aka bar gwamnatin Lebanon da kuma 'yan ƙasa suna nan suna zanga-zanga, suna sun tabbatar da cewa su ba kare su za su yi ba. Kuma ga ƙasar mamaya tana mamaya, kuma ga abin da ya faru jiya. A yanzu haka cikin zanga-zanga suke ta yi, suna kiran dakarunmu na musulunci zo su karɓi ƙasar. Da a ce dakarunmu sun fito lokacin da ƙasar Yahudu ta karya alkawari, da ƙasar Yahudu za ta dinga kai mugayen hare-hare ne, ƙarshe a haɗa 'yan ƙasar Lebanon da dakarunmu na musulunci, kuma a haɗa gwamnatin Lebanon da dakarunmu na musulunci, sai faɗa ya zama wa mu ya mu, kamar yadda aka yi a Siriya. To he dakarunmu suka ja baki suka yi shiru. Yanzu gashi nan faɗa ya tashi tsakanin gwamnatin Lebanon da kuma 'yan ƙasa, kuma suna ihu suna kiran dakarun Hezbollah su zo su karɓe su. To sun yi tunanin irin wannan abun suka zo su yi a Gaza. To nan fa Gaza ba Lebanon bace, nan fa suka tabbatar da cewa idan suka gwada kai hari, to dakarunmu na Yemen za su maida musu harin da ba su taɓa maidawa ba, kuma su suke bala'in tsoro. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Mutanen da suka cika baki dai yanzu sun sauka ƙasa, kuma sun zo sun bi hanyar da aka ɗaura su dole, kuma yanzu an fara musayar fursunoni, kuma haka za a ci gaba da yi. A ci gaba da addu'a ana.
Kuma su waɗannan sojoji da suka ɗauki mulki, mu dai muna musu nasiha, kuma mun ba su amana, mun musu halacci. Rana guda ba kuɗi aka ba mu ba, muka taru muka ce in dai za a yi yaƙi da zalunci muna tare da ku. To ku riƙe wannan amanar, kar ku ci amanar mu. In kuka ci, abin da ya faru ga 'yan uwanku shi ma sai ya faru a kanku. Muna da haƙuri, a zalunce mu mu haƙura, Allah na gani. Ku riƙe amana, ku kula da tsaro, ya kasance mu samu cikakken tsaro duk inda muke, mu kwana cikin farin ciki da murna. Amma yau duk.